أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. والصلاة على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد خير عباد الله أجمعين، القائل: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوآها وأداها كما سمعها. وعلى آله الطيبين وأصحابه المجتهدين ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ta tabbatar ma Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna mana dawowa gaba da darasi a cikin wannan littafin mai albarka na Almanzumatul Baiquniya. Yau ranar Lahadi, 20 ga watan 11, hijira 1441, wanda ya daidai da 12 ga watan 7, miladiya 2012. Za mu gabatar da darasi na biyu a cikin wannan manzuma mai albarka. Kamin ci gaba da darasi, ina mai isar da saƙon gaisuwa ta ga 'yan uwa da suke biye da wannan darasin a ta hanyar manhajar mu ta Facebook da kuma manhajar mu ta mu'assisa ta As-Sunnatun Nabawiyya. So da yawa saƙuna ta inbox da ta comment dukkaninsu suna saduwa a wajena, sai dai abin da za su kula da shi shine wannan karatun muzakara ce tsakanina da su a matsayin ɗalibi, ba a matsayin malami da ɗalibai ba. So da yawa wasu ba za su ba da kuskuren da ake samu, sai dai su dubi inda aka yi daidai. To abu ne wanda ya zanna jama'a baki ɗaya, ya kamata a duk lokacin da wani ya ji wani kuskure da aka samu ko wahami na rashin fahimta ko makamancin haka, to ya yi saurin aikowa da gyaransa a ta cikin comment ko kuma ta cikin inbox, domin an dawo karatu na gaba a faɗa mutane wuri kaza an yi kuskure, ba haka nan karatun yake ba, saboda amana ta karatu. Bayan wannan karatun da ya gabata, darasi na farko mun yi sharuɗan hadisi sahihi da kuma hadisi hasanun da kuma da'if. Inda muka ce sharuɗan hadisi sahihi shine ya kasance yana da sharaɗi biyar: ittisalus sanadi, adamu shuzuzi, adamul illati, adalatul rawi, tamud dabbi. Muka ce waɗannan sharuɗan guda biyar su ne sharuɗan hadisi hasanun. Sai dai hadisi hasanun ya bambanta da hadisi sahihi wuri ɗaya. Wani wuri ne? Wurin khafifud dabbi, ya kasance rawin da ya rawaito wannan hadisin yana da har da sauka-sauka, bai da tamun dabbi, to sai a ce mu wannan hadisin ya zamo hadisi hasan. Muka ce sharaɗi na uku shine hadisi ya kasance da'if. To ta yaya hadisi zai kasancewa da'ifi? Shine idan aka samu yawo hinta daga wata kalima ɗaya ko sharaɗi ɗaya daga cikin sharuɗan nan guda biyar na sahihi, ya zan su ya rasa su, babu su. Misali, a ce wannan rawin ba adili ba ne, sai a ce wannan hadisin da'ifi ne, ko wannan rawin ya saba ma abin da waɗanda suka fi shi zama siƙa suka ruwaito, to sai a ce wannan rawin riwayarsa ta zama da'ifiya. To za mu tashi game da magana akan hadisi marfu. Ba zan kawo hadisi hasanul li zatihi da sahihul li zatihi ba, ko kuma hasanul li ghairihi da sahihul li ghairihi, saboda za mu cin musu kaɗan a littafi na gaba na Misbahur Rawi. To shi yasa ba za a yi itinabi ba, za a ɗan takaita bayani kaɗan saboda waɗanda suke biya ya zamto cewa za su fahimta kai tsaye. Dan ko malamai abin da suke yi, ba za su tattaro abu duk matsala gaba ɗaya a walwale ma ita cikin wuri ɗaya ba. Kamar matsala a ce ma ga huruful jari, ana ƙare masu, sai a ce kuma marartu bi Ibrahima, sai a yi ma nasba Ibrahima, a kawo ma malayan sarifu, to ba zai yi ba. Sai dai a can gaba sai mu yi magana hasanul li zatihi da hasanul li ghairihi da kuma sahihul li zatihi da sahihul li ghairihi a cikin Misbahur Rawi. Shine za mu tashi magana akan hadisi marfu'i. Mala ya ce: wa ma udifa lin nabi marfu'u wa ma litabi'in huwa al maqtu'u wal musnadu al muttasilu al isnad min rawihi hatta al Mustafa wa lam yabin Wa ma bi sam'i kulli rawin yattasil isnaduhu lil Mustafa fal muttasil. Musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi anba'ani al-fata. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة، مشهور مروي فوق ما ثلاثة، معنعن كعن سعيد عن كرم، ومبهم ما فيه راو لم يسم. وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل. وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زك، ومرسل منه الصحابي سقط، وقل غريب ما روى راو فقط. وكل ما لم يتصل بحال إسناده منقطع الأوصال، والمعضل الساقط منه اثنان، وما أتى مدلسا نوعان. الأول الإسقاط للشيخ وأن ينقل عمن فوقه بأن وأن، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف. Mana ya ce wa ma udifa lin nabi, duk wani abu da aka jingina zuwa ga annabin rahama sallallahu alaihi wa sallama, al-marfu'u, shi aka ce ma hadisi marfu'i. Wa ma li tabi'in huwa al-maqtu'. To wannan rabin baitin yana mana bayani akan hadisin da ake ce ma hadisi marfu'i. Shine abin da aka jingina ga annabi sallallahu alaihi wasallama min qawlin aw fi'lin aw taqririn aw sifatin khalqiyya aw khulqiyya. To wannan shine ake ce ma hadisi marfu'i. Kamar yanzu cewa annabi sallallahu alaihi wasallama innamal a'malu binniyat, wannan kauli ne na annabi rahama sallallahu alaihi wasallama. To sai a ce wannan hadisi hadisi ne marfu'i. In aka ce hadisi marfu'i, ana nufin abin da aka jingina ga annabi sallallahu alaihi wasallama ga kauli kenan, au fi'ilin koko ga aiki, kama irin cewa annabi sallallahu alaihi wasallama tawadda'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi muddin, annabi sallallahu alaihi wasallama yayi arwalla da mudu ɗaya, ko kuma yayi wanka bi sa'in. Kaga wannan fi'ilun nabiyyi ne. To sai a ce wannan hadisi ne amma kuma marfu'i. Haka kuma sifa khalqiyya ko khulqiyya, sifa kamar kace annabi sallallahu alaihi wasallama abyada, kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abyada, annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance fari, amma kuma farin wanda yake ya garwayu bi humratin, da jajaja, shi da ahsanul halqi, shi an mafi kyawun talikai duk wata halitta na duniya. To wannan kaga sifan annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sai a ce wannan hadisi ne marfu'i. Haka kuma irin sifa khulqiyya, sai a ce annabi sallallahu alaihi wasallam shine ahsanul khulqi, shine mafi kyawun ɗabi'u. Ga yanan ɗabi'unsa irin su as-sabr, ga yanan alhilm, haƙuri da juriya, da irin juriyar da ya ta kira ga da'awa, da irin juriyar da Allah ya basa ta yin da'awa, da kuma irin yawan kyauta, ga sunan haƙuri, abubuwa da yawa nashi na ɗabi'u da ba su lissafuwa. To sai a ce ahsanul khulqi. Duk wata ɗabi'a da aka faɗi sai a ce wannan hadisi hadisi ne marfu'i. Kenan me ake ce ma hadisi marfu'i? Shine abin da aka jingina ga annabi sallallahu alaihi wasallam. To kada hankalin mutum ya tafi akan cewa wai kamar an raba ma hankali gida kusan huɗu, an ce sahihi, an ce hasanun, an ce da'ifi, an ce marfu. A'a, yanzu abin da za ka yi, sai ka dawo idan ka ga hadisi an ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka duba ya samu ittisalus sanadi. In ya samu ittisalus sanadi daga wanda ya riwaya har zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a samu yankewa ba. Sai ka koma ka duba bai yi shuzuzi ba, wanda ya ruwaito shi bai saba ma waɗanda suka fi shi zama siƙatu ba. Ka duba baya da wata illa. Ka duba duk rijalun da ke cikin su adillai ne. In ka duba dukkanin sharuɗan, duk da rijalun da ke cikin su suna da kaifin harda. In ka duba dukkanin sharuɗan gaba ɗaya sun cika, sai ka ce wannan hadisi sahihi ne, marfu'i ne, tunda an jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma wani iri? Sahihi. To kenan ba sahihi daban ba, hasanun daban, marfu'i daban. Haka nan idan ka duba ka ga rijalu ɗin shi, sai ka zan ka samu rijalu, ka samu wani daga cikin rijalu ɗin yana da khafifud dabbi, sai ka ce wannan hadisi marfu'i ne amma kuma hasanun. In ka duba cikin rijalu ɗin hadisin da an ka ce wannan na annabi sallallahu alaihi wasallam, duba cikin rijalu ɗin akwai wanda yake maluma sun ce wannan yana, to sai ka ce wannan hadisi marfu'i ne, an jingina shi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da'ifun ne. To kenan dai a kasamul hadis, kashi kashen hadisi guda uku ne kawai, daga sahihi sai hasanun sai da'if. Dukkanin wasu kashe-kashe da za mu kawo daga baya duk za su koma ne tsakanin sahihi da hasanun da da'ifi, duk shine za su koma a cikin su. Kenan ba rabuwan kai ba ne mutum ya ce ya marfu'i daban, hasanun daban. A'a, Shi marfu'in nan shine za a karkasa haka. Wa ma li tabi'in, duk wani abu da aka jingina ga tabi'i, ai wa ma udifa li tabi'in, to huwa al-maqtu'u, shine hadisi maqtu'i. Wato kaman kaulin tabi'i, kaman al-Imam al-Hasan al-Basri masalan, an tambaye shi game da yin sallah bayan dan bid'a, sallah bayan dan bid'a. Sai al-Imam al-Hasan al-Basri sai ya ce fa salli, kai sallah, ya ce wa alaihi bid'atuhu, bid'ansa yana kansa, kai dai kai sallah babu komai, ana sallah bayan in bid'a. To kaga wannan kauli na al-Imam al-Basri, to al-Imam al-Hasan al-Basri, to wannan kaulin nasa shi tabi'i ne yayi wannan fatawan, to sai a ce manasa hadisi hadisi maqtu', saboda bai jingina maganan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shine wa mali tabi'in huwal maqtu'. Sai kuma magana akan hadisi musnad. Sai ya ce wal musnadu, hadisin da aka ce ma hadisi musnadi, al-muttasilul isnadi, shine wanda isnadin sa ya sadu min rawihi, tun daga wanda ya ruwaito sa hatta Mustafa, har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, walam yabin, bai yanke ba. Wai hadisin da aka ce ma hadisi musnad, in aka ce wannan hadisi hadisi ne musnad, shine hadisin da isnadin sa ya sadu daga wanda ya ruwaito hadisin har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar irin hadisin da muka karanta shekaran jiya na al-Imam al-Bukhari da ya ce an Abdullah ibn Yusufa, ya ce kuma an Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah, aka samu ittisalus sanadi. To wannan ittisalus sanadi da aka samu har zuwa ga wanda ya ruwaito hadisin, har zuwa ga inda aka jingina hadisin aka shiga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai a ce wannan hadisin shine hadisi musnad. To wannan hadisi musnad ba zai ɗauku ba ga gehen tabi'i ko gehen sahabi, shi yana da khususiya kawai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai, hattar Mustafa kenan. To shine hadisi musnad kenan. Hadisi musnad shine wanda ya cika sharadi na ittisalus sanadi. To yana yawa musnad ɗin nan sai a dawo a duba rijalu ɗinsa har yanzu, a duba ka'ida, a duba rijalunsa. Duk rijalun da ke ciki suna da tamun dabdi, suna da khafifin dabdi ko suna da tamun dabdi. Sannan rijalun da suke cikin wannan musnad ɗin adillai ne, sai a duba a raunana shi. Wa ma bi sam'i kulli rawin yattasil isnaduhu lil Mustafa fal muttasil. Wa ma duk hadisin da yake yattasil isnaduhu, isnadin sa ya sadu, bi sam'i kulli rawin, da jin kowane mai riwaya, wannan ya jiyo daga wannan, yace haddasana fulanun an fulanin an fulanin, wannan ya jiyo daga wannan, wannan ya jiyo daga wannan, hadisin ya ci gaba da saduwa lil Mustafa zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fal shi idan aka kula waɗannan ta'arifin da malam ya guda biyu, da musnadi da muttasili, ba su da bambanci. To malum nan suka gitta ma malam, suka ce abinda a kauli mashhuri cewa wai hadisi muttasili shi ma ya keɓanta sai a gare ni an ka jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan ba haka ba ne. A'a, hadisi muttasili yana yi wa muttasilun mawqufun. Yanzu maganar sahabi masala, irin yanzu maganar Sayyidina Umar ko Abdullahi ibn Umar ko Sayyidina Abubakar ko Sayyidina Muawiya, to sai mu ce za a bi isnadi daga al-Imam al-Bukhari zuwa Sayyidina Muawiya masala. To shi kenan sai a ce wannan hadisi muttasilun ne mawqufun. Amma wurin musnadi ba zai yi ba a ce musnad ne mawqufun, sai dai musnad marfu'. Amma muttasili yana yiwa a ce muttasilun mawqufun. Haka kuma in ya zama magana tabi'i ce, to sai a ce muttasilun mawqufun ala fulanin, sai a faɗi sunan shi, ko a ce mawqufun ala tabi'i. Saboda mi? An ce hadisin tabi'i kamar yadda muka karanta shi maqtu ake ce mishi. To idan ka ce muttasilun maqtu'un, to kai magana ka walwale, kace ya sadu kuma kace ya yanke bai sadu ba. To sai ka ce muttasilun mawqufun ala tabi'i, hadisin muttasili ne amma ya tsaya ga tabi'i. To shi yasa malama suka ce nan isnaduhu lil muntaha addai, ba lil Mustafa ba. Lil Mustafa ba zai ɗauku ba, ya taƙaita akan cewa hadisi muttasili ba zai yi ba sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kadai. To shi ko hadisi muttasili yana shiga ga sahabi, yana shiga ga tabi'i, yana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana da bambanci ga musnadi. Amma in aka ce wannan ta'arifin da yayi, to kenan da musnadi da muttasili ba su da bambanci. To anan ko suna da bambanci. Bambancin su, muttasili yana yawa ga sahabi, yana yawa ga tabi'i, yana yawa ga, amma musnadi ba zai yi ba sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine Hadisi musnad da hadisi muttasili. Sai kuma kashi na takwas, musalsalu. Hadisin da aka ce ma hadisi musalsal. Kul, ka ce, ma ata ala wasfin, shine abin da ya zo akan wata sifa. Mislu, kamar misalin, amma wallahi an ba'anil fata. Kamar muhaddisi ya ce wallahi an ba'anil fata, wallahi wani ya bani labari. Da ya zo wajen karɓan hadisin, wanda ya bashi labari, wanda ya bashi hadisin sai ya ce wallahi an ba'anil fata, wallahi wani ya bani labari ya ce kaza. Misali ne nan kawai ya buga. Shi ma in zai bada wannan hadisin to sai ya faɗi wannan lafazin, ya ce wallahi an ba'anil fata, wallahi wani ya bani labari, ya bani hadisi. To ita salsala ta kasu gida biyu. Akwai salsala ƙauliya, akwai salsala fi'iliya. Salsala ƙauliya kamar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya Mu'azu inni uhibbuka. Cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mun sayyidina Mu'azu, ya ce Mu'azu ibn Jabal, haƙiƙa ni ina son ka. Fa qul dubura fi duburi kulli salatin, ka ce ƙarshen kowace sallah, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. To haka sayyidina Mu'azu duk wanda zai faɗa ma hadisin sai ya ce mishi inni uhibbuka. Fa qul fi duburi kulli salatin Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kaga wannan salsala kauliya kenan. To haka duk masu riwayan hadisi, duk wanda zai riwayato hadisi sai ya ce mu dalibin shi da zai amsa, sai ya ce mishi inni uhibbuka. Fa qul fi duburi kulli salatin Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. To wannan shine salsala kauliya. Salsala fi'iliya kamar hadisin sayyidina Abu Huraira, ya ce shabbaka biyadi Abul Qasim. Yace Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam yayi tashbiki, ya sarkaka haka, shine tashbik. Shabbaka biyadi Abul Qasim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sarkaka hannuwan sarnawa. Fa qala, sai ya ce min inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqal arda yawm as-sabt, haqiqa Allah ya halicci ƙasa ranar Asabar. To ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa mishi hadisin sai da ya sarkaka hannunsa haka. To duk wanda Abu Hurairah zai faɗa ma hadisin sai ya tashbiki, sai ya mai haka. Shi ma wannan da ya amsa, shi ma in zai faɗa ma wani ɗalibinsa wanda ya zo karɓa sai ya mai haka, ya yi tashbikinsa, ya sarƙaƙa hannunsa da nasa. To wannan ita ce salsala fi'iliya. Haka kuma ana samun salsala fi'iliya da ƙauliya su haɗu wuri ɗaya, kamar irin hadisin da Sayyidina Anas ya rawaito. Sayyidina Anas ya rawaito hadisi, ya ce Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yajidul abda halawatul iman, la yajidul abdu halawatul iman, bawa ba zai samu daɗin imani ba hatta yu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Yace har sai mutum ya yi imani da kaddara ta alkhairi ko ta sharri, mai daɗi ko mai ɗaci. Da sayyidina Anas ya kawo nan sai ya ce faqa bada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lihiyatahu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe gemanyansa haka. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amantu bil qadari, na yi imani da kaddara. To duk wani wanda zai bada hadisin nan in ya zo sai ya riƙe gemansa haka, sai ya ce aman, kuma sai ya faɗi cewa amantu bil qadari. To nan an samu salsala qauliya da fi'iliya sun haɗu. Riƙon geme shi fi'iliya ne, ƙauliya cewa amantu bil qadari. To wannan shine salsala fi'iliya da ƙauliya inda sun ka haɗu a cikin hadisi ɗaya. Shine Allah ya ce musalsalun hadisi musalsali, kulka ce ma ata, shine hadisin da ya zo ala wasfin, bisa ga sifa. Mislu, kaman kwatankacin ka ce amma wallahi an ba'anil fata, wallahi wani ya bani labari kaza. Haka nan kuma kamar mutum ya ce kar haddathani qa'iman, haƙiƙa ya faɗa min wannan hadisin yana tsaye. To shi ma in zai bada hadisin zai tashi tsaye. Au ba'da an haddathani tabassama, ko bayan ya bani labarin hadisin tabassama, sai ya murmushi. To shi ma idan ya bada hadisin sai ya murmushi. To shine salsala kamar yadda muka bayani ta kasu gida uku: ƙauliya da fi'iliya, da kuma inda fi'iliyan da ƙauliyan za su haɗu wuri ɗaya. Mu'an'anun, sai kuma hadisi mai an'ana, hadisin da adda an Malikin an Nafi'in. Sai aziz yawa azizu marwisnaini aw salasa. Shi ko hadisi azizi shine hadisin da mutum biyu suka ruwaito, aw salasa, ko kuma mutum uku. Mashhuri, shi ko hadisi mashhuri marwisnaini, shi da mutum biyu suka ruwaito, shine marwi fauka ma salasa, shine wanda sama da mutum uku suka ruwaito. Ma nan za'idatun ce, marwi fauka salasa. To nan ma malumma da waɗanda suka yi shuruhu da kuma dukkanin maluman da suka yi rubutu akan matsalar hadisi sun gitta mu wannan matsala, cewa a ce hadisi azizi shine wanda mutum biyu suka ruwaito aw salasa, suka ce a'a, azizu marwi sunaini.
Hadisi azizi shine wanda mutum biyu suka ruwaito, shi aka ce ma hadisi azizi. Au salasa, shi ko cewa hadisi wanda mutum uku suka ruwaito, shi ko shine mashhuri. Dan haka cewa wai shi mashhuri fauka ma salasa, a'a, ba haka ba. Shi dai mashhuri wanda daga mutum uku zuwa sama. Amma shi a ce ma azizi he fauka sunaini, sama da mutum biyu suka rawaito hadisi, a ce ma wannan hadisi azizi, wannan ba zai yi ba. Haka suka ce. Abinda yake hadisi azizi shine wanda mutum biyu suka rawaito. Menene misalin sa? Kamar misalin hadisin da Sayyidina Anas ya rawaito, da ya rawaito wannan hadisin daga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma Sayyidina Anas, wannan hadisin da ya rawaito, sai ta hanyar sa mutum biyu kawai suka je wannan hadisin daga gare sa. Shine shi Abdullahi yake cewa azizu in tataba al isnani faqat bihi kama rawa shaykhani an Anas anin nabi la yu'minu ahadukum hatta wa anhu yu'linu Abdul Aziz ma'a Qatadata wa an Zasani Shu'batun Sa'id summa min zalika Isma'ilu Abdul Warisi wa anhu muruwi bi jam'in warisi. Yadda yake shi wannan hadisi azizi shine irin hadisin la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. To yanzu wannan hadisin Sayyidina Anas shi kadai ya jiyo shi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka zo Sayyidina Anas sai ya samu mutum biyu suka jiyo shi daga gare shi, daga Qatada sai Abdul Aziz, su suka jiyo daga Sayyidina Anas. To yanzu waɗannan mutum biyu da suka jiyo, idan aka koma hanyar Qatada, shi kuma daga Shu'ba sai Sa'idu, su kaɗai suka jiyo daga Qatada, mutum biyu su kaɗai suka jiyo wannan hadisin ta hanyar Qatada. To in kuma aka koma hanyar Abdul Aziz, shi ma daga Isma'il ibn Ulayya sai Abdul Aziz ibn Warisi, sai Abdul Warisi, su kaɗai suka jiyo wannan hadisin daga hanyar shi kuma Abdul Aziz. To nan hadisi ya zama hadisi azizi, saboda shi Anas ibn Malik mutum biyu kawai sun ka jiyo hadisin daga gare shi. To su kuma mutum biyu ɗin nan kowannen su in aka bi hanya ce za a saru da hadisin, za a isko mutum biyu ne kawai ya jiyo ya amso daga gare shi. Dan haka hadisin da aka ce ma hadisi azizi shine hadisin da mutum biyu sun karwaito. Menene misalin shi? La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'ina. Shine hadisi ne abayatun nan kawai na shi Abdullahi. Sai kuma hadisi mashhuri. Hadisin da aka ce ma hadisi mashhuri shine hadisin da daga mutum uku zuwa sama suka ruwaito. Wasu malama sun ce da a ce mashhuri da a ce mustafid ana wahid, duk ma'anar shi ɗaya. A ce mai hadisi mustafidi ne ko hadisi mashhuri ne. Sannan hadisi mashhuri ya kasu gida daban-daban. Akwai mashhuri wurin malaman hadisi, akwai mashhuri wurin fuqaha'u, akwai mashhuri wurin awamu, akwai wurin amma gaba ɗaya, wanda idan mun shiga cikin Misbahu Rawi zai kawo su ɗaya bayan ɗaya, dan shi yana tafi tare da buga hadisi, tare da buga misali da kowane hadisi. In ya ce ma hadisi kaza, sai ya ce ma ga misalinsa. Yanzu shi kuma misalin hadisi mashhuri kamar irin man atalu jum'ata falyagtasil, duk wanda ya zo ma jum'a ya wanka. Hadisi ne wanda sama da mutum uku suka ruwaito, da mutum uku suka ruwaito. Haka kuma hadisi mashhuri ya ce mashhuru ma rawahu fawqa sunaini sahihuhu kamatni ziriyadaini. To kaga shine yana da sahihi, yana da hasanun, yana da da'if. Za a duba har maudu'i akwai na ƙarya. Za a duba ga yanayin waɗanda suka ruwaito hadisin, rijalu inda a cikin hadisi an samu ittisalu sanad, sai a ce wannan hadisi mashhuri ne sannan kuma sahihi. Duk rijalu in adillai ne, illa kawai suna da khafifu dab'i, sai a ce mashhuri ne amma kuma hasanun ne. An samu cikin rijalu an samu waɗanda suke da mummunan har da su hibzin ko kuma muttahamun bil kazib, sai a ce mashhuri ne amma kuma da'ifi ne. Da yake ana nuna lokaci yayi, lokacin da an ka ɗiba na wannan karatun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.